Bayan jam'iyyar APC ta kawo ƙarshen jita-jitar maye gurbin Sanata Kashim Shettima da wani Kirista a Arewa a matsayin abokin takarar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, tuni wannan tabbatarwar ta sake tayar da muhawara da cece-kuce kan tikitin takarar Musulmi da Musulmi a ƙasar. Kodayake jam'iyyar APC ta ce ta yanke hukuncin ne bayan nazari mai zurfi, inda ta ce tikitin takarar Musulmi da Musulmi bai haifar da rikicin addini kamar yadda wasu suka yi hasashe a zaɓen 2023 ba, wanda hakan ya sanya ta maido da shi kasancewar zaɓin ya dace da muradun ƙasar. Rahoton jaridar Punch ya bayyana cewa matakin ya raba kan jam'iyyun siyasa da masu ruwa da tsaki, a yayin da jam'iyyun APGA da YPP suka ce abin da ya kamata a fi dubawa shine ƙwarewa, nagarta da iya shugabanci, ba addini ko ƙabila ba. A gefe guda kuma, ƙungiyoyi irin su Coalition of South East Youth Leaders da kuma South-South Youth Initiative sun soki matakin, suna masu cewa tsarin ya yi watsi da daidaiton addini da ya kamata a samu, tare da ware wasu sassan ƙasa. Shugaban Middle Belt Forum, Dr. Pogu Bitrus, ya ce ci gaba da tikitin takarar Musulmi da Musulmi na nuna wariya ga Kiristocin Najeriya, yana mai kira ga APC da ta sake duba matsayinta domin ƙarfafa haɗin kan ƙasa. Sai dai wasu masu ruwa da tsaki, ciki har da Mark Adebayo na COOP da shugaban jam'iyyar ADP Yabagi Yusuf, sun ce batutuwan tsaro, tattalin arziki da yadda gwamnati ta gudanar da mulki ne za su fi rinjayar zaɓen 2027 fiye da batun addini. Haka kuma shugabannin APC a jihar Abia da wasu jigajigan Ohanaeze sun kare matakin shugaban ƙasa, suna cewa Shettima ya yi aiki tare da Tinubu ba tare da wata matsala ba, don haka babu dalilin sauya mataimakin shugaban ƙasa. Sai dai wani ɓangare na ƙungiyar Afenifere ya soki matakin, yana cewa ya saɓa wa daidaiton addini da haɗin kan ƙasa, tare da zargin cewa shugaban ƙasa na ci gaba da yin watsi da waɗannan ƙa'idoji wajen zaɓen waɗanda za su yi aiki tare da shi. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.